الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu bibiya da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan dare, daren Litinin, yinin Lahadi, wanda yake yau 16 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1447 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 7 ko? 7 ga watan 12, shekara ta 2025 na miladin Isa alaihi salam, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, don ci gaba da karatu a cikin wannan littafin albarka, الجامع المسند الصحيح المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه, wadda aka fi sani da suna Sahihul Bukhari na Amirul Mu'minina fil Hadith. An ce Amirul Mu'minina, wato sarkin muminai, amma a ɓangaren hadisi. Baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Da yau za mu tashi akan darasi na 161 a jerin darussan da muka gabatar a cikin wannan littafi, kuma muna cikin Kitabu Al-Adhan. Za mu tashi akan babi na 42 a jerin babukan Kitabul Adhan, da muna bayani akan abin da ya shafi masallaci da abin da ya shafi sallah da mai sallah ɗin da yanayin da yake iya shiga ciki da kuma abin da ya shafi dai yanayi na masallaci duka. Wannan bayanai da Imam Bukhari ke kawo mana, wanda ke bayyana mana cewa shi addini komai a fili yake. Yake bayyana mana duk mai inkarin sunna so yake rushe addini gaba ɗayansa. Saboda sunna shine bayanin yadda annabin Allah ya rayu, ya karantar, ya ce a yi. To duk wanda zai inkarin wannan, to lallai ne ya ɗauko abu ne na rusa addinin Musulunci gaba ɗayansa. To amma kuma irin waɗannan tayar da mutane suke yi, ingiza mai kan turuwa ake mana cewa dama haka ne, walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu. Ba don ana samun irin waɗannan su daɗa tayar da mutane, su tunkuɗa su don su tsaya su ba da kariya, kuma su daɗa tsage dantse wajen yaɗa sunna da karantar da sunna, to da kawai za a zauna ne kara zube hakan nan. Saboda haka in kana bibiyan irin wannan, kai kanka kana jin cewa lallai waɗannan abin da ake faɗa maka haka annabin Allah ya yi. Ba ka jin wani shakku a ciki, sai man kana fi qalbihi marad, sai wanda yake da wata cuta a zuciyarsa zai ƙoƙarin sukan irin waɗannan abubuwan da suka tabbata. Ko masu sukan da suka ɗauko, suka ɗauko, sai suka dira akan wanda suka san ya fi kowanne inganci, shine Bukhari da Muslim. Saboda haka irin wannan shine gagara badau da Ahlus Sunna suke da shi na karantar da wannan alkhairin da yaɗa shi. Wannan shine wato tabbatar da cewa kai Ahlus Sunna ne, ka karanta sunnar, kai aiki da ita. Allah ta'ala ya taimake mu wajen aiki da sunna, fahimta da kuma aiki da abin da muke karantawa. Saboda haka, kamar yadda muka saba, mai karatu zai karanta mana, sai mu yi bayani daidai gwargwadon abin da Allah ya sauwake mana, wanda a kullum muna roƙon Allah ta'ala ya mana gamdakatar a jikin abin da za mu faɗa, mu faɗi daidai, abin da muka yi kuskure ya yafe mana.
Amin.
فليتفضل القارئ مشكورا مأجورا. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: وأسكنه الله فسيح جناته.
آمين.
باب إذا حضر الطعام وأقيمت الصلاة. وكان ابن عمر يبدأ بالعشاء. وقال أبو الدرداء: من فقه المرء إقباله على حاجته حتى يقبل على صلاته وقلبه فارغ. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن هشام قال: حدثني أبي قال: سمعت عائشة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: إذا وضع العشاء وأقيمت الصلاة فابدأوا بالعشاء. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا قدم العشاء فابدأوا به قبل أن تصلوا صلاة المغرب ولا تعجلوا عن عشائكم. قال حدثنا عبيد بن إسماعيل عن أبي أسامة عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا وضع عشاء أحدكم وأقيمت الصلاة فابدأوا بالعشاء ولا تعجل حتى يفرغ منه. وكان ابن عمر يوضع له الطعام وتقام الصلاة فلا يأتيها حتى يفرغ، وإنه ليسمع قراءة الإمام. وقال زهير ووهب بن عثمان عن موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إذا كان أحدكم على الطعام فلا يعجل حتى يقضي حاجته منه، وإن أقيمت الصلاة. رواه إبراهيم بن المنذر عن وهب بن عثمان.
نعم.
عن وهب بن عثمان ووهب بن المديني.
نعم. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya ci gaba da kawo babuka kitabu al-adhan. Wannan babi shine na 42, inda ya masa tarjama da cewa babun idha hadara at-ta'am wa uqimatis salah. Babin da ya zo don bayanin idan aka kawo abinci sa'an nan kuma aka tada sallah, me za a yi kenan? Imam al-Bukhari bai ba da amsa ba. Imma ya yi haka saboda akwai saɓanin malamai, baya son ya yanke hukunci, ko kuma ya faɗi haka amsan zai fito a cikin hadisan da zai kawo, inda za ka fahimci to me za a fara da shi. Shin sallah za ka tafi ka bar abincin, ko abincin za ka fara ci kafin ka je ka riski sallah? To a nan sai ya kawo athar guda biyu don ya fito da bayanin, wanda athar na farko alal itlaq, wanda ya zo da shi a sake, wa kana Ibn Umar yabda'u bil asha'i. Abdullah Ibn Umar shi a fahimtansa yakan fara da abincin, wato abincin dare a nan ake nufi. Shin shi ne kaɗai, ko kuma a'a, dukkan sauran abinci idan aka kawo a lokutan sallah haka za ka yi? Saboda a nan an ce asha, ana nufin sallan magariba ne. Sallan magariba kuma sirri a nan, sallan magariba ta fi kowace sallah ƙarancin lokaci. To amma duk da haka aka ce idan aka ajiye maka abincin dare, gashi an tada sallan magariba, me za ka fara da shi? Shin wannan ga kowa da kowa ne? Bayan shin sallan magariba ne kaɗai wannan hukuncin ya shafa, ko kuma ya shafi sauran salloli? Sallan azahar, an kawo abincin rana, gashi an tada sallan azahar, shin me za ka fara da shi? Ko a iya hukuncin ya tsaya ne akan abincin dare, saboda a lokacin ake kawowa, kuma sallan magariba ana iya shiganta ko a tada ita a lokacin? Kun fahimci wannan? Shin wannan ne kaɗai ko kuma ya shafi sauran salloli? Na biyu, shin a wannan yana ga kowa da kowa ko ana nufin mai azumi? Saboda shi ya fi bukatuwa, lokacin shan ruwansa ne. Ka ini da azumi, za ka sha ruwa, ka ji an tada sallar magariba. An san qat'an mai azumi yana Abin nan ransa yana ratayuwa da abinci saboda bukatan da yake da shi. Shin shi ake nufi ko duk wani wanda yake cikin yanayi yana bukatan abinci, yana jin yunwa, an tada sallah, shi ma ya bi wannan hadisi ya yi amfani da shi ya tsaya ya ci abinci? Ina fatan kuna fahimta. A ɓangaren mutane, shin ya shafi kowa da kowa ko mai azumi ne kaɗai? Saboda akwai riwayoyin da suka zo cewa mai azumi. Sa'an nan kuma shin sallan magariba ne kaɗai ko ya shafi sauran salloli? Idan irin wannan yanayi ya same ka, za ka gabatar da abinci kafin ka yi sallar. Ina fatan fahimta. Abu na uku, ina son ku riƙe waɗannan niqab ɗin. Shin mamu ne kaɗai ko har da liman? Mamu ne ake magana cewa idan aka tada sallah, tunda ba za a tayar ba sai da me? To liman idan shi ma yana da wannan buƙatar, ladan zai gaban kansa ya je ya tada sallah ko zai jira sai liman ya ci abinci ya ce to aje a tada sallah? Ko kuma bai sani ba, ya leka ya ga liman yana can, ashe liman yana jiran abinci ne, shi kuma sai ya tada sallah. Shin liman zai bar abincin ya taho ko zai ci gaba da zama sai ya ci abincin shi ma ya fito? Ina fatan kuna fahimta. Ya shafi liman ko kuma a'a mamu ne kaɗai? Na huɗu, shin yana nufin ka fara cin abincin aka tayar, ko kuma in kana cikin ci, ka riga ka fara, kana cikin ci sai aka tayar? Shin ya shafi sai ka gama, ko kuma idan aka tayar dole ka yanke tunda ka riga ka ɗan ɗebi wani kaso a ciki? Kun fahimci wannan matsala guda uku, guda huɗu? Ku riƙe su. To bari mu gani. A nan dai Abdullahi bin Umar, wa kana Ibn Umar yabda'u bil asha. Kaga shi yakan fara, an ajiye abincin bai fara ci ba, in an tada sallah zai tsaya ya ci abincin. To kaga bai shafi idan da yana cikin ci ne fa, kuma shi a nan mamu ne ba liman ba. Ina fatan kun fahimta. Kuma nan ana nufin sallar magariba. To ku dubi athar na biyu, ku dubi waɗannan matsaloli guda huɗu da na ambata. Kun ga Abdullahi bin Umar yadda yake yi. Wa qala Abu Darda'i, Abu Darda Uwaimir bin Zaid, shi kuma radiyallahu anhu ga fahimtansa irin wannan. Yace min fiqhil mar'i, yana cikin fikihu da fahimtan addini na mutum ko iqbaluhu ala hajatihi, ya fiskanci bukatarsa. Kenan idan yana da wata buƙata da za ta shagaltar da shi, wanda in ya shiga sallah wannan buƙatar za ta zama tana damunsa, za ta hana shi nutsuwa a cikin sallah, to yana da cikin fiqhu na mutum iqbaluhu ala hajatihi, ya fuskanci wannan damuwar ya kammala ta tukunna kafin me, hatta yuqbila ala salati, har ya zo ya fuskanci sallansa, wa qalbuhu farig, zuciyarsa ba ta tunanin komai sai sallar. To a wannan athar mai kuka fahimta? Kaga na ɗaya, idan haka ne ya shafi liman da mamu, sa'an nan ya shafi dukkan wata sallah, sa'an nan ya shafi dukkan wata buƙata. Shin abinci ne kaɗai ko kuma duk wata buƙata, ko da saya da sayarwa ne? Yana shagonsa yana ta ciniki, yana ganin in ya tafi sallah fa zai ta tunanin kwastomominsa. Ya shiga ciki?
Bai shiga ba.
A to ina kalbuhu farigan din yake?
Kenan a cikin bukatun da ake ganin za su shagaltar da kai akwai wanda aka ƙayyade kenan. Wanne ne a ciki?
Kasuwanci.
A'a, abinci ko? Sai mai kuma shi kenan?
Sai wani buƙata.
Eh, kamar na me?
Zagawa.
Zagawa, tayyib. Sai me?
Sai maslaha. Shi ne na farko. Kamar wani wata maslaha ta sasanta.
Kamar na me?
Kamar na wani saɓani haka.
Shi ma ya shiga ciki, ka shagaltu da shi ka bar sallah sai ka gama. Eh? Bacci.
Wanda ya tashi da magagin bacci aka tada shi don ya yi sallah, hankalinsa bai dawo jikinsa ba.
Ya koma ya yi baccinsa. Eh, a yanzu ai ana maganan abin da zai shagaltar da kai a sallah ya hana ka nutsuwa. La shakka waya hadisan da suka wuce na baya cewa in bacci ya dame ka kai bacci. Amma shin in kana jin bacci aka tada sallah sai ka ce ni bacci nake ji, bari in yi bacci tukunna saboda in na je sallah ba zan nutsu ba? Kuna ganin wannan ya shiga cikin uzuri a shari'ance a ce za a maka uzuri da wannan? Ba wai bacci kake aka kira sallah baka sani ba aka yi sallah, wancan maganan sa daban. Kuna fahimta? Saboda haka don wani idan baka fayyace ba sai ya ɗauki abin da faɗi, sai ya kafa maka dalili. In ka ce masa malam ka tsaya kana wannan abin an tada sallah, ce ba an ce idan abincin ɗayan ku aka aje aka tada sallah ka shagaltu da abin da abin nan, kuma an kawo ne a buga misali da cewa duk abin da zai shagaltar da kai in ka shiga sallah ka yi shi don ka shiga sallah cikin nutsuwa. Ai bani da nutsuwa in na shiga sallah. Na.
Malam, idan da wani abun da zai cutar da kai, kamar kunama, ka shirya na kana jira irin sallah, kai ma ka tashi sai ga kunama. Ka gani malam, za ka tsaya tukunna.
Ka magance shi. Eh, wannan akwai nassi akai da kunama da maciji ya tabbata a sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, cewa idan ka gansu ka kashe su. Uqtulul aswadaini, ku kashe bakake guda biyu, kunama da maciji, ko kana cikin sallan ne ka gan shi ka cikin sallan ka je ka kashe shi, ka ci gaba da sallan ka. Na'am.
Biyan bashi.
Eh.
Zai iya shiga ciki.
Kaman yaya?
Kuma kana tunanin ka je ka biya bashi, kuma ka shanta da sallah. Kana ka je ka biya bashin ya fi zai baka nutsuwa ka zo ka yi sallah.
Zai kama ka ne? Muna nufin abin da aka ga cewa abin zai shagaltar da kai ya hana ka nutsuwa har liman ya yi karatu ya gama ya yi ruku'i kai kana tsaye. Gaba ɗaya sallan hankalinka baya kanta. Wa alaikum assalam. Dan in ba mu fahimci wannan ba ku yi haƙuri, muna son mu fahimci nukɗar da kyau. Na'am. Eh.
Misali, ba tafiya zuwa biyan bashi ba, a ce dai ka san wanda zai ke bin ka bashi zai zo masallacin da za ku yi sallah, kuma ba ka da abin da za ka biya shi, zai lizimce ka. Ina ga wannan yana daga cikin abin da
A wannan muna maganan abin da zai hana ka zuwa masallaci ne, ba ana maganan, ai muna maganan ko a gida ko a ina za ka yi sallan za ka shagaltu da sallar. Ba ana nufin zuwanka masallaci ba ne. A'a, abin da ko da kai kaɗai za ka yi sallan ba za ka yi ta cikin nutsuwa ba.
Akwai rashin lafiya.
Wancan zuwa masallaci.
Na. Eh, duk wannan zai iya shiga cewa abin da zai ɗauke hankalinka ko ka shiga sallah babu nutsuwa a cikinsa. Amma bai kamata a buɗe shi ba, saboda kowa zai iya kawo wani abin da ba uzuri ba ne ya mai da shi uzuri kuma ya kafa akan wannan. Akwai nukta da na manta ta biyar. Shin ko da za a kammala sallan bukatanka bata biya ba sai ka gama? Sa'annan idan sallan za ta fita ga wannan buƙatar, za ka iya biyan bukatanka ko da sallan lokacin da zai fice? Saboda haka na'am.
Daidaita tsakanin wani rikici.
An faɗa.
Ana cikin yi, ana cikin sai aka kira sallah. Kuma ana ganin kamar idan aka bar wannan a wannan gaba, za a iya samun wani gaba da ake samun matsala. Za a iya ƙarasa wannan sulhun kafin a zo a kafin ku
Shin idan aka bari aka tafi sallah zai zama matsala? Cewa watakila tunanin sulhun zai sa ba za ka nutsu a sallah ba? Saboda abinda ake son a kare a nan shine khushu'i da nutsuwa da mai da hankali a cikin sallar. So waɗannan dai abubuwa guda biyu shari'a ta tabbatar da su: abinci da buƙata irin na ɗan adam, fitsari ko bayan gari ko iskan da zai takura mutum. Hadisin Muslim, hadisin Aisha: la salata li hadarati ta'am wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Ba a shiga sallah alhali an ajiye abinci, kuma kana jin sha'awar abincin, hankalinka ya tafi akan abincin. Hakan nan idan bayan gida ko fitsari ya takura wa mutum. Hakan nan hadisin da ya tabbata a Sahihu Muslim na a Sahihu Bukhari, afwan, ba Sahihu Muslim ba, mutumin da yana sallah yana tare da abin hawansa, sai ya ga abin hawan zai kubuce, ya je ya kama shi tukunna ya riƙe, yana sallah, yana ja ni in jaka da shi, saboda in ya sake shi ya ɓace ya tafi, shi kuma daga gurin bai san ina zai tafi ba. Kaman kai ne za ka yi tafiya, mota ɗaya ne take zuwa garin, in ta wuce maka to fa ka shiga uku. Ga lokacin sallah, gashin gama gara mota za ta tashi, me za ka yi?
Kai sallan ka mota.
Kaga sai ka shiga motar nan, saboda ba ka nasu a sallan ba, sai dai ka yi gib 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 gib, salamu alaikum, ka tafi.
Ko kogi ya kawo kenan, an je ka je gari, an ce kogi in ya kawo sai bayan sati yake fita.
To haka an ce an yi ruwa, ka yi ga sallah, ka ji wani ya ce kai kogi zai kawo fa, wanda zai tsallaka ya sauri ya tsallaka kafin kogi ya kawo. Kaga baka iya ruwa ba, ya za ka yi? Kaga za ka yi tsauri ka tsallaka kogi ko? Ina fatan kuna fahimtar wannan. Saboda haka shari'a tana son wato mutum ya mai da hankali a cikin sallan nan, sirrin sallan ka zama karɓaɓɓiya, ka samu nutsuwa, ka san cewa kana ganawa da Ubangijinka. To amma kuma kar ka faɗaɗa kuma ka mai da abin kaman wasan yara. Duk komai ka ce to ai ina da uzuri. Ka ce yanzu fayil ɗin nan bari in ɗan gama da su, ai za su shagaltar da ni a ofis. Za ka iya gama sallah ka zo ka ci gaba da aikinka, amma saboda kai kawai abin nan ka mai da shi wai shi ma uzuri ne, wannan zai karɓu? So kamata ya yi musan menene uzurin da aka kawo maganan abinci. Hadisai za su zo mana nan gaba da za su daɗa fito mana da abubuwan yadda suke. Wanda a ciki, kamar yadda na faɗa, in kana cikin ci ne aka tayar, shi ma ya shafe ka ko bai shafe ka ba. To shi yasa ya kawo asar na Abu Darda da zai baka amsa na gaba ɗaya cewa dai ya zamana in ka shiga sallah ba za ka shagaltu da wannan ba. Ina fatan kun fahimta. Sannan zai zo mana anan, shin idan ba kai aka aje wa abincin ba fa, kai dai ka zo gurin ga wanda aka aje wa abinci, shin ya shafe ka?
Kana tunanin in ka tafi an zo aka buɗe za a cinye.
To a nan za mu ga hadisan suna maganan wanda aka ajiye masa abinci ko aka kawo masa abinci. To kai in don ba kai aka kawo ba fa, amma ya zama na kana bukatan abinci. Kaga shine hadisin a asar na Abu Darda zai baka cewa abin dai nufi duk wanda yake sha'awan abinci ko wanda aka aje ma ko kai da ka zo gurin, shine ake cewa to kai idan kai ba kai ne aka aje ba amma abincin ya buge ka ta inda hankali. Saboda haka A nan aka ce idan ba naka ba ne amma ka ratayi, to ka je ka samo wani abin da zai karye maka sha'awan abincin. Ka samu wani abin da za ka ɗan ci ya karye maka sha'awan abincin, shi kenan ka fita. Saboda ka bari mu karanta hadisan bayan wannan bayani. قال حدثنا مسدد بن مسرهد بن مسربل بن المستورد الأسدي قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان أنه قال هشام بن عروة قال حدثني أبي عروة بن الزبير، عروة بن الزبير قال سمعت عائشة رضي الله عنها، عروة الله ya masa rahama ya ce na ji Aisha Allah ya ƙara mata yadda، قالت عن النبي صلى الله عليه وسلم، ta ce daga annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi، أنه قال، cewa lallai shi annabin Allah ya ce: إذا وضع العشاء، idan aka ajiye abinci، وأقيمت الصلاة، aka tada sallah a lokacin. An ajiye abincin gashi nan, kuma aka tada as-salatu. Anan aka ce ليس على العموم, al ba istighraqiyya ba ne, sun ce sallan magariba ake nufi anan, saboda cewa asha'u, an ajiye abinci, an tada sallan isha. Ce فابدؤوا بالعشاء, to ku fara da abincin ko kafin sallah ɗin kenan. Kun ga wannan am ne, ku fara da abincin. Idan dai an kawo abinci, to ku fara da abincin kafin ku shiga sallah. قال حدثنا يحيى بن بكير، يحيى بن عبد الله بن بكير، قال حدثنا الليث بن سعد المصري أنه قال عقيل بن خالد بن عقيل أنه قال عن ابن شهاب محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري قال أنه قال عن أنس بن مالك رضي الله عنه، an karɓo daga Anas ɗan Malik Allah ya ƙara masa yadda، أنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: إذا قدم العشاء، idan aka gabatar da abincin dare، فابدؤوا به, to ku fara da shi، قبل أن تصلوا صلاة المغرب. Kun ga anan ya kawo shi kafin ku yi sallan magriba. Wannan ya shafi kowa da kowa, kaga da liman da mamu du sun shiga ciki ko. ولا تعجلوا عن عشائكم, kada ku yi gaggawan barin abincinku, wato ku tsaya ku ci abincin kafin ku shiga sallah. قال حدثنا عبيد بن إسماعيل أنه قال عن أبي أسامة حماد بن أسامة أنه قال عن عبيد الله بن عمر العمري أنه قال نافع مولى ابن عمر أنه قال عن ابن عمر رضي الله عنهما قال، an karɓo daga Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa ya ce: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: إذا وضع عشاء أحدكم, idan an ajiye abincin daren ɗayanku kenan, in ba kai aka ajiye wa ba fa. Kun ga hadisan baya sun shafi kowa. إذا وضع العشاء, idan an kawo abincin dare, sawa'un ma kai aka kawo ko ba ma kai ba dai an kawo abincin kenan, sai a duba a gani, in kana sha'awar abinci to ka tsaya ka ci abinci in dai za ka samu abincin, saboda ka shiga sallah cikin nutsuwa da khushu'i. Ina fata an fahimta. وأقيمت الصلاة, aka tada sallah, فابدؤوا بالعشاء, ku fara cin abincin daren. ولا يعجل حتى يفرغ منه, kada yayi gaggawa har sai ya kammala abincin. Kenan kammalawa a nan, ko da ya ƙoshi kenan sai ya tsaya ya kammala, ko kuma sai ya ci abin da yake ya wadatar da shi daga sha'awan abincin?
Zai ɗan ci abin da zai ɗan riƙe shi wajen in ya tafi ba zai zama yana da rashin nutsuwa game da abin da ya shafi sallah ba.
Tayyib, nan akwai nukta a nan. Su fa can ba irin abincinmu ba ne. Katon loma a gabanka kai ta ɗibga. Su abinci ne ɗan daidai kawai wanda dai Zai toshe wa mutum yunwa shine irin abincin da suke. Shi yasa Abdullahi bin Umar a wani lokaci ya inkari wani, ya ce, "Kai, kana tsammanin irin abincin ku ne kai da ake ci? Ba irin abincin da kake tunanin ka zauna ga shinkafa, ga tuwo, ga an sa a gabanka ka ce sai ka cinye. A'a, su abincinsu yadda ma zaman da suke ma, yaushe ma abincin zai baje ma ya ci abinci. Abinci ne ɗan daidai suke ci. Saboda haka gama shi ba zai ɗauki wani minti 5 ya kammala cin abincin nashi gaba ɗaya ba. Kai za ka yi awa 1 kana cin abinci, ka ci wannan, ka ci wannan, ka sha ruwa, ka ci nama, ka ci, har a gama sallan baka gama ba. Saboda haka ana duba cewa in dai ka ɗauka ci abin da ya karye maka yunwanka, to don Allah ka tashi ka je ka yi sallah. Kar ka ce sai na toshe galob ɗin gaba ɗaya, sai na toshe shi, babu sauran wani galob a cikin. To ba haka ake nufi ba. Ka ci abin da dai zai sa sha'awar abincin ya fita, ba ana nufin sai ka ƙoshi ba. Ana fahimta? Saboda kar ka riƙe wannan ka ce to an ce sai ka gama, to ban gama ba, kuma dai za ka zo ka ce na yi laifi. To amma in ya kai cewa har an kammala sallah, to a nan za mu iya cewa wannan uzurinsa karɓaɓɓe ne, Allah ba zai kama shi a kai ba. Za a kwatanta shi da mai bacci da mai mantuwa. Ina fata an fahimta. Saboda haka yake cewa وضع عشاء أحدكم وأقيمت الصلاة فابدأوا بالعشاء ولا يعجل حتى يفرغ منه. Shine sai Nafi'u ya kawo fahimtan sahabi ga wannan hadisi wanda ya ruwaito hadisin. Wa kana Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, ya kasance yudau lahu ta'amu, akan aje masa abincin sa, wa tuqamu salatu, atada sallah, fala ya'tiha, baya tahowa zuwa ga sallar, hatta yafruga, har sai ya kammala cin abincinsa. Wa innahu la yasma'u qira'ata al-imam, alhali shi din yana cin abincin yana jin karatun liman. Ina fatan fahimta. Saboda haka haka yake. Wa qala Zuhair bin Muawiya ko wa Wahab bin Uthman عن موسى بن عقبة عن نافع مولى بن عمر أنه قال عن ابن عمر رضي الله عنهما، shi ma daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, kala ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabin Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya ce, idza kana ahadukum ala ta'ami. To kun ga nan shine idan kana cikin ci kenan, kana cikin ci aka tada sallar. Kun fahimci maganar? Ba wai kafin ka fara aka shiga ba, a ka riga ka fara, kana ciki sai aka tada sallah. Idza kana ahadukum ala ta'ami, idan ɗayan ku yana cikin cin abinci, fala ya'jal, to kar ya gaggauta, saboda zai iya cutuwa. Ya zamana kamar yadda annabin Allah ya hana su su hana mai fitsarin nan a gurin da bai dace ba, saboda zai iya ya yanke fitsarin ya zama ya cutar da shi. A bar shi ya kammala saboda shi ne maslaha. Ina fatan fahimta. Yake cewa in yana fala, kar ya gaggawa, hatta ya qdiya hajatahu. To nan sai ya biya bukatansa. Kun ga a nan ba wai sai ya kammala cin abincin ba. Ya furuga a can ana nufin hatta ya qdiya hajatahu minhu, har sai ya biya bukatarsa wajen abincin, na wanda zai zamana cewa ya kawar masa da wannan sha'awar abincin da yake ji. Ina fatan fahimta. Wa in uqimatis sala, ko da an tada sallar. Rawahu Ibrahim bin al-Munzir, wannan malami ne ga shi Imam al-Bukhari, an Wahab bin Uthman, wanda shi kenan ya ruwaito shi mausulan. Wa Wahabu madiniyun ko. Saboda haka za mu ƙara fito da bayani a babi na gaba. To mu je babi na gaba.
باب إذا دعي الإمام إلى الصلاة وبيده ما يأكل. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم عن صالح عن ابن شهاب قال أخبرني جعفر بن عمرو بن أمية أن أباه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يأكل ذراعا يحتز منها، فدعي إلى الصلاة فقام فطرح السكين فصلى ولم يتوضأ.
Na'am. Imam al-Bukhari ya ci gaba da kawo babuka a Kitabul Adhan, wanda wannan shine babi na 43. Ya masa tarjama da cewa babun idza du'iya al-imamu ila salati wa biyadihi ma ya'kulu. Babin da zo don bayanin idan aka kira liman zuwa sallah, alhali a hannunsa akwai abinci ko a gabansa, ya zai yi? Ga abin da zai ci a gabansa, shi liman ne. Kun ga Imam Bukhari yana son ya ce mana abu biyu ne a nan. Na ɗaya, idan ka biya bukatar ka, shi kenan ka tashi. Na biyu, liman kaman hukuncinsa yana da bambanci da mamu, tun da shi jigo ne. To amma dai maganar cewa idan dai abin nan sha'awarsa ga abinci yana nan, ko da za ta da sallah zai iya cewa ku ɗan dakata, tunda dole ta da sallah yana hannun liman, shi yasa shi zai fita cikin hukunci. Ba a ta da sallah sai in liman ne ya ce a tayar. Saboda haka kenan in yana bukatan abinci, to zai ce a dakata, bari ya ɗan ci. To amma in yana cikin ci aka tayar, ko aka zo aka kira shi, ladan ya laiko ya ce to lokacin sallah ya yi, to a nan sai ya yi me? Sai ya dakatar da abin nan, ya ce to a tada sallah, ya zo a yi sallah. Wannan babin abin da yake fahimtar da muke karantar da muke, wanda kai ma kenan zai iya shafan ka. Kamar yadda na faɗa, in kana cikin ci aka tayar, kar ka ce sai na yi me, sai na yi full, har da reserve ɗin ma sai na cika. Abin da zai kai ka inda kake so in ka same shi shikenan. Ina fata an fahimta. Saboda haka nan ya ce qala haddathana Abdul Aziz bin Abdullah al-Majishuni ko قال حدثنا إبراهيم بن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف أنه قال عن صالح بن كيسان أنه قال عن ابن شهاب محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري قال أخبرني جعفر بن عمرو بن أمية الضمري أنه قال أن أباه جعفر بن عمرو بن أمية ya ce رحمه الله أن أباه عمرو بن أمية رضي الله عنه, cewa lallai babansa Amr ibn Umayya, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama, na ga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ya'kulu dhira'an, yana cin wato cinya ko kafar rago. Dhira'an yahtazzu minhu, yana figa daga wannan kafar. Fadu'iya ila salati, sai aka kira shi zuwa sallah. Faqama wa taraha sikina, fataraha sikina, sai ya tashi ya jefar da wukan da yake yanka wannan nama daga jikin wannan kafar. Fasalla wa lam yatawadda, ya tashi ya shiga sallah ba tare da ya sake alwala ba. Wannan hadisi ya wuce mana a baya, Kitabut Tahara. Saboda haka kenan a matuƙar kana ka riga ka ci aka tada sallah, to ka tsaya daga nan, matuƙar zuciyarka bata ratayu da abin ba. Ya zo athar daga Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas, sun ci abinci, sai aka zo za a tada sallah, sai suka ce a'a, kai mai tada sallah ɗaya, mun ga an ɗora nama, ana soya nama tukunna, ka ɗan tsaya a kawo naman nan tukunna mu taɓa kafin mu shiga sallah. Saboda me? Kana tunanin kar a gama da shi kafin a idar da sallah an gama, sai ka ce to a ɗan tsaya ka taɓa rabonka tukunna kafin a shiga. Almuhim dai kun fahimci duk abin da muka faɗa. Saboda haka kamar Imam Al-Bukhari yana so ya ce mas'alar imma liman Ko kuma matsalan mamu, idan dai ya riga ya samu abin da ya wadatar da shi, to bai kamata kuma ya ci gaba da ci cewa uzurin cewa idza hadara ta'amu din ba, au idza wudi'a asha'u ahadikum ba. Ko kuma wannan hadisin ya shafi dukkan wata sallah. Athar na Abu Darda ya shafi duk wani abin da wata sallah in aka tayar alhali kana da wannan matsala, to ka yi ka biya bukatarka kafin ka je ka shiga sallah. Ina fata an fahimta. Sai ya ce mai:
باب من كان في حاجة أهله فأقيمت الصلاة فخرج. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا الحكم عن إبراهيم عن الأسود قال: سألت عائشة ما كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصنع في بيته؟ قالت: كان يكون في مهنة أهله، تعني خدمة أهله، فإذا حضرت الصلاة خرج إلى الصلاة.
Na'am. Imam al-Bukhari ya ci gaba da kawo babuka Kitabul Adhan, wanda wannan shine babi na 44 a jerin babukan Kitabul Adhan. Ya masa tarjama cewa babu man kana fi hajati ahlihi fa uqimatis sala fa kharaja. Je babin da ya zo don bayanin wanda yake cikin hidimar iyalansa sai aka tada sallah, to ya ajiye ya fito. Kaga wannan Imam Bukhari na so ya ce maka ba dukkan wani abin da zai shagaltar da kai ne zaka mai da shi uzuri na jinkirta sallah ba. Kun ga ya fitar da waɗansu abubuwa. Hakan nan wanda yake shago ana ta ciniki aka tada sallah, ba zai ce bari in sallami su wane, su wane, su wane kafin na tafi sallah ba. Ina fatan fahimta. Hakan nan wanda yake ofis, hakan nan wanda yake karantarwa. Ina fatan fahimta. Saboda ka wanda yake cikin bukatan iyalansa sai aka tada sallah, to ya ajiye wannan ya je ya fita sallah. قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة بن الحجاج بن الورد أبو بسطام العتكي قال حدثنا الحكم بن عتيبة أنه قال عن إبراهيم بن يزيد النخعي أنه قال عن الأسود بن يزيد النخعي قال: سألت عائشة رضي الله عنها. الأسود ya ce na tambayi Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع في بيته. Na ce mata me annaban Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake yi ne a cikin gida? Bacci yake yi? Me yake yi? Me yake yi? Inda rayuwar annaban Allah duk abin koyi ne. Saboda haka ina son san wai in yana cikin gida kan me yake yi? Shine Aisha ta ce, qalat, ta ce, kana yakunu fi mihnati ahli, ce ya kasance yana hidimta wa iyalinsa, wanda hidimar ya zo shi kansa yakan ɗinka kayansa, yakan gyara takalminsa, yakan yi abubuwa a cikin gida. Ko saboda haka yakan yi hidimomi a cikin gida, yakan taya iyalansa, yakan yi musu waɗansu abubuwa, wanda wannan ba laifi ba ne, yana cikin al'ishra bil ma'ruf, wato zama zamantakewa mai kyau ko taimakekeniya. Yakan kasance yana hidimta wa iyalinsa, ta'ani khidmata ahlihi, tana nufin hidimar iyalansa. Fa'idha hadaratis sala, amma da zarar lokacin sallah yayi, kharaja ila salati, baya sauraron su. Yakan aje duk abin da yake yi, kuma a lokacin baya zamowa cikin uzurrukan da ake iya cewa ka jinkirta sallah domin su, sai ya fito ya halarci sallah. Na'am, sai ya ce
باب من صلى بالناس وهو لا يريد إلا أن يعلمهم صلاة النبي صلى الله عليه وآله وسلم وسنته. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة قال: جاءنا مالك بن الحويرث في مسجدنا هذا فقال: إني لأصلي بكم وما أريد الصلاة، أصلي كيف رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصلي. فقلت لأبي قلابة: كيف كان يصلي؟ قال: مثل شيخنا هذا. قال: وكان شيخا يجلس إذا رفع رأسه من السجود قبل أن ينهض في الركعة الأولى.
Imam al-Bukhari ya ci gaba da kawo babuka a Kitabul Adhan, wanda wannan shine babi na 45, inda ya masa tarjama da cewa babu man salla bin nasi, babin da ya zo don bayanin wanda ya yi wa mutane sallah, ya musu limanci, wa huwa la yuridu salata, wa huwa la yuridu illa an yu'allimahum salatan nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba komai yake nufi da wannan sallan ba sai dai ya karantar da su yadda annabin Allah yake sallah, wa sunnatahu, da sunnarsa wajen sallah. Wannan shine manufarsa na wannan sallah kenan. Practical, ana karantar da mutane. Wannan shine practically, ka karantar da mutane yadda annabin Allah yake sallah ko da ba lokacin sallah ba ne. Ina fatan fahimta. قال حدثنا موسى بن إسماعيل أبو سلمة التبوذكي قال حدثنا وهيب بن خالد قال حدثنا أيوب بن أبي تميمة السختياني أنه قال عن أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي قال حدثنا مالك بن الحويرث رضي الله عنه. Abu Qilaba ya ce Malik bin al-Huwairith, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗa, ja'ana, afwan, ja'ana Malik bin al-Huwairith fi masjidina hadha. Yace Malik bin al-Huwairith, Allah ya ƙara masa yadda, ya zo mana a wannan masallacin namu. Faƙala, sai ya ce mana, inni la usalli bikum, ni zan muku limancin sallah, to zan muku sallah, wa ma uridu salata, ba na son yin sallah a yanzu, sai dai me, usalli kaifa ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yusalli, zan yi ne yadda na ga annabin Allah yake sallah. Malik bin al-Huwairith ya ruwaito hadisin sallu kama ra'aytumuni usalli. Yake cewa mun tafi gurin manzon Allah, matasa sa'o'i, kusan shekarunmu ɗaya, muka zauna gurin manzon Allah muna koyon addini na wani lokaci, har annabin Allah ya fahimci yanzu muna sha'awar komawa garuruwanmu. Sai ya ce mana, to ku koma, amma in kun koma ku je ku zauna a cikin mutanenku ku karantar da su. Saboda haka wannan shine abin da suka ɗauka suka koma. Shi yasa ya kawo hadisin annabin Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi masu sallah yadda kuka ga ina sallah, ku je ku karantar da mutane haka. Shine har ya kawo batun jalsatul istiraha wanda za mu gan shi a nan. Saboda haka ya ce wannan abin da annabin Allah ya faɗa musu cewa su koma cikin mutanen su karantar da su, wannan shi yasa nake son muku sallah practically, in karantar da ku yadda ake sallah, yadda na ga annabin Allah, ganinsa na je na zauna da shi tsawon kwanaki ina ganin yadda yake yin abubuwansa. Ya sake ƙarfafa mu cewa in za mu yi sallah mu kalli yadda yake sallah, haka ya kamata mu yi. Ina fata an fahimta. Sai ke cewa usalli kaifa ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli, zan muku sallah yadda na ga annabin Allah yake sallah. Fa qultu li Abi Qilaba, Ayyub bin Abi Tamimah as-Sakhtiyani ya ce sai na ce wa Abi Qilaba, kaifa kana yusalli, ya ya kasance yake muku sallah ne? Shi wa? Shi Malik bin al-Huwairith kenan. Sai Ayyub as-Sakhtiyani, Abu Qilaba kai, ya ce masa ko qala mithla shaykhina hadha, yanda kaga wannan malamin mu yake yi. Qala, sai ya ce wa kana shaykhan, ko kuma ya kasance wannan tsohon kenan, yajlisu idha rafa'a ra'sahu min as-sujudi, yakan zauna idan ya ɗago kansa daga sujada, qabla an yanhada fi raka'ati al-ula, kafin ya mike daga raka'a ta farko, shine yakan yi jalsatul istiraha. Shin saboda tsufansa ne ko kuma shi ma jalsatul istiraha yana cikin sallah? Saboda waɗansu kan caccaka, na ji wani yana ta caccaka cewa wanda ya ce jalsatul istiraha yana cikin sallah, wannan ba kuskure ne, annabi ya yi ne saboda tsufansa da shekarunsa. Wannan ba daidai ba ne.
Shi Malik bin al-Huwairith shi ya karantar da haka, ba wai da ya tsufa ba ne, bayan ya koma ne ya karantar da su cikin abin da ya karantar da su jalsatul istiraha. Ba wai annabin Allah yayi ne saboda ya tsufa ba. Saboda shi Malik bin al-Huwairith da ya fahimci haka, ai ba zai koya musu shi ba. Amma ya koya musu, kuma a cikin abin da ya faɗa a hadisin san ya ce ya ga annabin Allah idan fi witrin min salati la yanhad hatta yajlis. Idan yayi raka'a ta farko, kafin ya tafi ta biyu sai ya zauna kafin ya miƙe. Bai fahimci cewa saboda shekaru ne annabin Allah yayi haka ba. Ya fahimci, kuma shi ya karanto hadisin sallu kama ra'ayi, ya kawo hadisin sallu kama ra'aytumuni usalli. So daga batun ka ce mani saboda shekaru ne, gaskiya wannan shi sahabbin nan bai fahimci haka ba, ɗalibansa da ya karanta da zo ba su fahimci haka ba. Sun fahimci wannan yana cikin sifan sallah, sai dai baya cikin cewa yakan ɓata sallah idan baka yi shi ba. Amma sifa ce wanda ya yi ta ya yi koyi da annabin Allah. Ba za ka ce annabin Allah ya yi ne saboda tsufansa ba, saboda babu inda wani sahabi ko magabata ya faɗi wannan. Amma can karatuttukanmu na Sahih Muslim mun ta faɗa cewa annabin Allah baya zama in yana sallah sai da me? Sai da shekarunsa suka ja a ƙiyamun laili. Shekarunsa sun ja, saboda haka yakan zauna, ba yadda da yake sallah a lokacin da yake cikin ƙarfinsa ba. Sai ya rage masa aya 40 ko 30 sai ya miƙe karanta su a tsaye. Wannan an faɗi illar a riwaya cewa saboda shekaru da kuma jikinsa ya yi nauyi. Tama a nan a ina aka faɗi haka? Gashi dai ɗaliban da suka ruwaito hadisi sun fahimci cewa yana cikin abin da ya karantar da su jalsatul istiraha. Malik bin Huwairith bai ce masu wannan baya cikin sallah ba. Ya fahimci annabin Allah da ya ce sallu kamar ra'aytuni usalli, wannan ma yana ciki. Ina fata an fahimta. Saboda ka dan mutum ya yi shi, ba wai za ka ce ba sunna ba ce ta sallah. Allah ta'ala ya dace da mu. Na ga lokaci ya cin mana a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya zaunar da kasan mu lafiya. Allah Ubangiji ta'ala ya shirya mana kawunan mu da iyalan mu da ƴaƴan mu da matasan mu maza da mata da shugabannin mu. Mamatan mu Allah ya ji kansu da rahama ya gafarta masu. Marasa lafiyan cikin mu Allah ya ba su lafiya. Duk mai wata buƙata ta alkhairi, Allah ka biya wa kowa bukatarsa. Allah Ubangiji ta'ala ya dada zaunar da kasan mu lafiya, unguwannin mu lafiya, cikin gidajen mu lafiya. Allah ya tsare mu daga kaucewa. Allah ya rayar da mu akan sunna, ya ɗauki rayukan mu akan sunna, ya tashe mu tare da ahlus sunna ma'an nabiyina was siddiqina was salihin was shuhada. Allah Ubangiji ta'ala ya dace da mu. Anan nake cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi.